Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin naku mai farin jini na zauren Sheikh Muhammad Dambaro. Shiri ne kamar da aka saba da ke zo muku a wannan kafa ta Progress FM mita 97.3 Gombe da kuma Progress Television International, don ba ku dama ku shigo cikin shirin inda malam ke ba da fatawa da gurgudu kamar da aka saba. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan zaure mai albarka. A yau ma kamar da masu kallo ke gani, malam ya kimsa ya zauna domin wato dorawa daga inda muka tsaya a wannan hidima ta ilmantar da al'umma. Kar makalla, barka da shigo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar da muka saba kuma za mu je kai tsaye ga malam ɗin domin ya mana matashiya inda muke sauraron shawarwari da kuma zantuttuka na ilimi, na hikima, na basira wadda suke ba mu damar fita daga cikin wasu matsaloli da mukan tsinci kanmu a lokuta daban-daban. Za mu tafi kai tsaye. Kar makalau, da mai zan ƙurshe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa musulmai masu sauraro da kuma kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda za mu buɗe shirin da shi shine jan hankali ko kuma ɗori akan inda muka tsaya a wancan sati. Wancan sati mun yi magana akan abin da ya shafi wato komai na rayuwa ya zama tsada, kuma a hukumance za mu iya cewa komai yanzu a wajen gwamnati na sayarwa ne. Babu wani abu wanda gwamnati take yin sa wanda za a iya cewa na tallafa ma al'umma ce ko talakawa. Misali, mun bayar da misali a wancan satin cewa firamare dai yanzu ba kyauta ba ne, sakandare ita ma ba kyauta ba ce, gadon asibiti yanzu ba kyauta ba ne, ganin likita a asibiti yanzu ka zo ka yanki kati ba kyauta ba ne, gadon da za ka kwanta a asibiti shi ma ba kyauta ba ne. Saboda haka dukkan abubuwa da suke tallafa rayuwar ɗan adam za ka kalle su cewa ba kyauta ba ne. Don haka dukkan su yanzu sun zamanto kayan kuɗi. Wanda yake da kuɗi ya je a yi masa, wanda ba shi da kuɗi
ya tagayyara,
ya tagayyara ko ya mutu ko ya san abin da zai. To, jan hankalin da nake so na yi shine mu al'umma da muke rayuwa da ita kanta gwamnati, idan ba mu yi a hankali ba muna tona ma rayukanmu ne ko kawo kanmu ramin mugunta. Saboda ita gwamnati da mukarrabanta a mafiya rinjayen lokaci za ka ga cewa ‘ya'yanta, ‘ya'yansu da ‘ya'yan magoya bayansu mafi rinjaye ba a makarantun ƙasar nan suke karatu ba. Don haka yanzu karatun ya zama wani irin abu, tsadar shi ta yi yawa. Domin na jijji a nan gidan rediyon ana ta shirye-shirye da yara matasa, wani shirin ku da ake dan matasa. Na ji irin yadda wasu yara suka yi ta magana da yadda suke koka ma junansu, da yadda yawan waɗanda suka yi deferring, suka cika fom na deferring na karatunsu. Wasu suna part 3, wasu suna part 2, wasu suna wasu gurare. Babu tabbacin cewa za su dawo karatun, domin a yadda muke kallon Najeriya, idan ka yi deferring a yanzu, to yanzu aka fara. Don haka dawowarka baya wai za ka zo nan gaba ka ci gaba da karatu, to sai muna kallon abun abu ne mai wahala. Ko kwanan gero ka siya yanzu, Malam Abubakar, in an jima in ka dawo za ka samu ya ƙara. To wace rana ce wannan kuɗin jami'ar zai sauƙi ne a zo a yi karatun nan in an yi deferring?
Babu rana.
So muna tona ma kanmu ramin mugunta, kuma gwamnatoci ba sa jin wannan maganar da ake, kuma 'yan majalisa su ma dai ga su nan. Duk da dai na ji ana ta kiraye-kiraye gidan rediyo, ana ta kiran sunayen wasu, Ni sai ina ga kamar an bar jaki ne ana dukan taiki. Ai ba 'yan majalisu ya kamata a kira ba, gwamnatocin ya kamata a kira. Dan majalisa kamar dai ban sani ba, amma ban sani ba ko yana da budget nasa wanda ake masa. To kaga idan bayi da shi, dan me ma za ka zo kai ta kiransa? Ga gwamnatocin a jihohinsu su ɗauki nauyin ɗalibansu mana, me zai hana? Su dukkan su nan yawanci gwamnatocin nan da idan ka bibbi su, kyauta suka yi karatu ba ko kwabo. Hasali ma abinci ake ba su a makarantun, pocket money ake ba su mafiya rinjayensu. Yanzu ba za su iya hoɓɓasa kawai su biya ma 'ya'yan jihohinsu ba, ba za su iya ba tsakani da Allah. So idan ka kula, muna tara ma kanmu gajiya, kuma lokaci zai yi da ba fata muke yi ba, amma ni ina jin tsoron ƙarshen al'amarin yadda zai zama. Kaga dai yara matasan nan suna da haƙƙin su rayu rayuwa ta haƙiƙa mai kyau. Sannan suna da haƙƙul hayatu siha wal ghiza, suna da haƙƙin su rayu a tsare musu lafiyarsu kuma su samu abincin da za su ci. Sannan suna da haƙƙut ta'lim, wato haƙƙi na ilmantarwa, a ilmantar da su. Suna da haƙƙi a cikin dukiyar ƙasa. Kai a wani lokaci ma har wasanni na jiki, na motsa jiki, musulunci ya yi magana akan cewa yara matasa suna da haƙƙin a ba su dama su yi wannan, saboda musulunci ba son sandarewa kawai ka zo ka zauna a sandare haka. Sannan haƙƙun tarbiyyatul imaniya, a ba su haƙƙin tarbiyya ta imani, ta yadda ba za su yi shaye-shaye ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi ta'addanci ba. Gwamnati wajibi ne ta kiyaye haƙƙoƙin waɗannan yara. Haƙƙun tarbiyyatul akhlaq, suna da haƙƙin a ba su tarbiyya ta ɗabi'a, ɗabi'ar su a gyara su, kada a bar su da munanan ɗabi'u, kada a bar su su yi zina, kada a bar su su yi sata, kada a bar su su saba da ta'addanci da wasu abubuwa. Duk waɗannan ɗabi'u ne wanda gwamnati ce haƙƙin yana wuyanta, kuma Allah zai tambaye ta. Akwai haƙƙun nafaka, wato shine haƙƙin ciyaswa, wanda kuma wannan ya shafi iyaye. Haƙƙul hifazul maliya, suna da haƙƙi na dukiyar ƙasa. Yara suna da haƙƙi, matasa suna da haƙƙi a cikin dukiyar ƙasa, dukiyar ƙasar ta ba su ilimi, ta ba su lafiya, kai hatta gidaje. Akwai haƙƙun tarahum war ra'afa war rahma, haƙƙin da za a ji tausayinsu, haƙƙin da za a rangwanta musu, haƙƙin da za a yi musu abin da duk ya kamata. Min nahiyatil hukuma, dangane da hukuma kuma suna da haƙƙudu abin da ake kira insha'ul madaris. Gwamnati ta ƙagi makaranti saboda 'ya'ya kullum haihuwarsu ake. Yanzu idan ka shiga makarantun da aka yi su 1970 wani abu ko 80 wani abu, to yarinyar da ta yi firamare a gurin yanzu, in ka je ka bincika za ka samu tana da 'ya'ya biyar ko shida a gidan mijinta, ba haka ba ne? Wannan makaranta ce za ka dogara ka ce ta isa mutane? Ai ba zai yiwu ba. Yanzu a ce kai zamanin da kai firamare, to kai ma namiji da ba kai auren da wuri ba, wadda watakila wadda kuka yi firamare da ita ta riga ka yin aure, ba mamaki. To yanzu kai ma watakila za a samu kana da biyu ko ɗaya ko uku. To a zo a tsaya a ce akan wannan firamaren dole gwamnati ta ƙago makaranti, insha'ul madaris, saboda ‘ya'yan mutane su shiga. Sannan insha'ul mustashfiyat, min nahiyatil hukuma dole ta ƙago asibitoci, saboda mun yi ma asibitocin yawa. Kuma dole a kyautata ilimi domin a samar da wasu likitocin, domin a samar da wasu nas, domin a samar da wasu. Kuma dole a inganta ɓangaren makaranti saboda a samar da wasu malamai. Himayatu uqulihim, haƙƙi ne gwamnati ta tsare hankulan matasan nan, a tsare hankulansu. Sannan himayatu tarbiyatu, ri'ayatu.
Wuyan gwamnati. So idan aka zo ana ta magana cewar wasu mutane a kira su, a haƙƙin kacokam yana kan gwamnati ne. In dai gaskiya za mu faɗi, kacokam haƙƙin yana kan gwamnati. Don na ga a nan kamar kuna ta kiran sunayen wasu mutane, ana cewa kaza da kaza da kaza.
Me ya da gwamnatocin?
To haƙƙin dai na gwamnati ne. Su waɗancan abin da ya kamata shine yanzu su tsaya su yi doka ta sauƙin abin da ya shafi kuɗin makarantar. In dai za mu gaya ma kanmu gaskiya. Ba abin da ɗinsu ba ne, saboda haka haƙƙin yana wuyan gwamnati don ita ta karɓi mulki, take mallakar mutane, kuma ita take karɓo kuɗin mutane daga federal government. Sannan ita kanta federal government kuma al'umma ce gaba ɗaya a ƙarƙashinta. Amma Malam Abubakar, idan ba a yi wannan ba, to muna fuskantar danja. Muna fuskantar danja a cikin rayuwarmu. Saboda kaga yaran nan yawa suke, taɓarɓarcewarsu kuma ƙaruwa take, rashin tarbiyyar ƙaruwa take, maganar cewa kula da su da lafiyarsu da hankulansu raguwa take, ba su ilimi da abin da zai zamanto yana tarbiyyarsu duk raguwa yake, sannan su karan kansu kuma yawa suke. To ina muka dosa? Saboda haka dole ya zamanto cewa gwamnatoci su kula da wannan, kuma ya kamata yanzu kafin a kai ga cewan ana deferring na admission, ana watsewa, ana barin jami'a, to me kenan ake son ya faru? Akwai matsala. Malam Bakar, ka fito da safe ka kama hanyar ko wajen bujuɗan nan ka je ka gani, za ka je gona. Na rantsi da Allah ina gaya maka, idan ka rinka ganin 'ya'yan mutane akan ai dole ma ka taka birki sai sun kauce ka wuce. Ko ana yanzu in ka taho yamma da asibitin nan da safe ka fito ƙarfe 6 ka gani, ka ga yadda al'amura suke, ka ga mata da 'yan mata da wane ne da wane ne. To yanzu waɗannan ba a samu yadda za a yi a ba su ilimi ba, ba a samu yadda za a yi a wadata su da ayyukan yi ba, ba a samu yadda za a yi a yi engaging ɗinsu akan wasu abubuwa ba. Haka muke tafiya. Dab da sallar asuba, wallahi na fito bakin tashar Gombe Line nan, na samu yaron da bai wuce shekara 6 ba. Ne ta mamaki. Akwai wani lungu kuma da na shiga, yara biyu na samu suna zaune, ko ba su da iyaye ne ba sani. To irin waɗannan fa suna rayuwa ne suna kallon kamar duk yanzu al'umma ta washe su ne. Ka gane? Domin ai ka tara naka yayan a cikin gida ko suna cin indomin ko wani abu daban. Waɗannan in suka taru suka taru suka yawa, za su hana ka zama a gidanka. Waɗannan in suka taru suka taru suka yawa, za su hana 'ya'yan masu ilimin zama a ofis. Za su hana 'ya'yan masu mulkin zama a ofis. Ba fata muke ba. Za su hana su kataɓus. Saboda ai yanzu suna rayuwa ne a matsayin suna kallon kowa haushin su yake ji. Wato su suna kallon kamar an tsarge su ne. Me yasa aka bar su haka? To kaga ba a kaga musu makarantun ba, ba a kiwata musu lafiyar ba, asibitocin babu, sannan hankulansu kuma suna shaye-shaye, sannan tarbiyya babu, sannan babu sana'a, sannan babu addini, sannan babu ilimi. To ka gaya mun inda muka dosa. A rantse da Allah muna da danja a gabanmu. Sannan Malam Abubakar, wani abu da zan ɗora akan wannan shi ne, Najeriya nan kam yanzu banda bashi ba abin da take ciwowa. Bashin nan da riba ake cin sa.
Kullum ma.
Da ruwa.
Kullum.
Saboda haka ba a biya wancan ba kuma an shiga wannan. Ba a gama satilin da wancan ba kuma an shiga wani. To ba baki muke ba, ba kuma fata muke ba. Amma ni hange na, ina hangen Najeriya tana gab da za ta durƙushe. Ba fata muke ba. Za ta durƙushe, ba fata muke yi ba. Za mu kai matsayin da albashin ma'aikata zai gagari mutane, zai gagari gwamnati. Saboda babu albarka. Shi dai Allah dama ƙarara ya ce zan kwashe muku albarka saboda cin riba da kuke. Duk bashin da ake ci na ruwa ne.
Bayan ruwan ma da wasu ƙa'idoji na wanda ba sa ma cikin tsarin ne.
Eh to ai dama idan kuka ci ruwan, kuka ci bashin, to ruwan ne zai cinye ku.
Subhanallah.
Ai ruwa bai taɓa zuwa ya bar gidajen mutane ba. To kuma ba zai bar ƙasar ba ba. Yanzu a wasu jihohin an bani labari ba sa ma biyan albashi, ba sa ma iya biya.
Yanzu haka.
Eh, ba zan ambaci jihar ba, amma dai masu bincike sun gaya mu, saboda na yi bincike sosai. An kai matsayin da yanzu wasu ma'aikatan sai su yi wata 3 ba su samu albashi ba. Ka san dalili? Ministries ɗin ake kallo, sai a ce health, education, ka gane wane ne, sai a ce to what agri ukun nan za su samu albashi a wannan watan. To wancan watan da zai zo kuma ba za su samu ba su. Saboda haka sai a sake ɗauko wasu ministry ɗin. To yanzu kenan kafin time ɗin ku sake dawa za ku yi wata 3.
Subhanallah. Subhanallah.
Ka gane matsalar? To wannan matsalar gwamnati sai su tara tunda suna da masana, mu dai ba masana ba ne, amma muna da focus kuma muna da hange. Muna da hange.
Su ne ma masana.
A ajiye mu a matsayin gardawa.
Su ne ma masana.
Ka gane? A ajiye mu a matsayin waɗanda antisocial ne. A ajiye mu a hakan, a bar mu a hakan. Amma na rantse da Allah abin da muke faɗin nan dole a tsaya a kalle shi. Domin time ɗin da bomb ɗin ya yi kusan fashewa, kuma ana fuskantar illoli. Don haka dole ne a gyara a kalli abubuwa. Amma idan ka bi tarihi Malam Abubakar, a waɗannan basussuka da ake tafi su suka bautar da wasu ƙasashe, daga ƙarshe bore yake tashi a ƙasar saboda tsadar abubuwa. Yanzu kwanan bayan can ina jin kunya a labarai akwai ƙasar da tsadar biredi ya sa an tada hankali. To yanzu masara tana tsada, biredin yana tsada, ko ba ka ba, shinkafa tana tsada, suga yana tsada, man fetur yana tsada, ruwan sha yanzu yana tsada, me baya tsada? Sannan babu wani abun da zaka je kuma gwamnati tana maka shi kyauta. Babu shi. Tunda kaga asibiti ba kyauta ba ne, firamare ba kyauta ba ne, sakandare ba kyauta ba ne, jami'a ba kyauta ba ne, kwanciya a gadon asibiti ba kyauta ba ne, ganin likita ba kyauta ba ne, ko ba haka ba? To komai ma za mu iya cewa ya zama ba kyauta ba ne.
Kuma da
Saura yanzu idan ka fara tafiya a titi a ce baka biya harajinsa ba. Saura wannan. Kana tafiya a ce kuɗin titi. Saura a fara haka. To shikenan tashi sama za ka yi? Ko tsuntsu za ka zama akan bishiya za ka fara abin nan ɗinka. Saboda haka akwai matsaloli, mu dai mun faɗa kuma mun hango. In sun mana kyakkyawan fahimta sun yi, in ba su yi ba su je. Amma ba za a ƙi gani ba, kuma ba za a ƙi ji ba. Don kowa yana ji a jikinsa. Kowa yana ji a jikinsa. To, hanyar kuma guda ɗaya ita ce hanyar adalci. A dawo ya adalci. Amma idan gwamna ko minista ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa ko wani yana jin wai ya kai ɗansa ƙasar waje ya karatu, to zai dawo ya same mu. Waɗannan talakawan za a dawo a same su, sai dai ya je ya kafa mulkin Najeriya ko a Rasha ko a Amurka, daga can yake mulki. Amma inda zai shigo Najeriya to zai gamu da gamansa. Wannan gaskiyar magana kenan. Kuma shi zalunci Malam Abubakar baya ɗaurewa. Kaga duk 'yan majalisun nan da waɗannan da suke ta yayi ko bashi a ce an saka an yi wane ne, za mu kai matsayar da duk za su sauka. Kuma janareton gidanka masu ya gagare ka rikewa. Don wannan gas ɗin ba zai bari janareton ka yanzu ya aiki ba, kuma wutar ba za ta samu ba. Su karan kansu waɗanda suke kan mulkin za ka sauka ka rubuta wannan ka ajiye, janareton da ka ajiye a gidanka sai ya gagare ka riƙewa nan gaba, saboda ba za ka iya sayan mayin ba. Kuma ba a kanka alkiyama za ta tsaya balle a ce tunda ka ga 2027 shikenan yanzu Najeriya alkiyama ta tsaya kowa ma ya huta, ba nan za ta tsaya ba. Ba a kanka alkiyama za ta tsaya ba, saboda haka za ta ci gaba.
Sai ta juya kowa ya shafa.
Sai ka ɗanɗana. Wallahi kai ma sai ka ɗanɗani musifar da ka shuka wa mutane. Don haka ko dai a tsaya a gyara ko kuma muna fuskantar matsala.
Kowa layinsa zai zo.
Kowa layinsa zai iso, idan ya zo kuma dole zai hau wannan layi.
Da haka 'ya'yan talakawa, nasiha ta gare ku shine ku yi ƙoƙarin ku gyara alaƙar ku da Allah, ku yi addini dan Allah, ku nemi ilimi, ku tsaya ku yi sana'a duk da dai ga ilimin yadda ya dawo, sannan ku riƙe addini. Duk wanda ya kuskure ya shiga ƙarƙashin ƙasa bai gyara alaƙarsa da Allah ba ya shiga uku, domin zai asarar rayuwar duniya kuma zai ta lahira. Saboda haka dole ɗan adam ya koma wajen Ubangiji ya yi abin da ya kamata yi. Wannan shi ne. Na'am.
Allah saka da alkhairi ya karamakallahu da wannan faɗakarwa, da fatan mun ji kuma za mu taru mu gyara don mu samu mafita daga cikin waɗannan matsaloli da masana irin su malam ɗin suke hangowa a kowane lokaci. Wanda idan muka tsaya muka gyara baki ɗayan mu kowane ɓangare zai iya samun maslaha. 08028117738 ga wanda yake sauraron mu a rediyo, ga wanda yake kallon mu a talabijin akwai lambar waya a cikin akwatin talabijin ɗin ku za ku kira domin yin tambaya a cikin shirin. Ga mai kira mu na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Abdulsalam ne.
Daga?
Daga Borno.
Jihar Borno?
Daga Borno, daga Hawul jihar Borno.
To ina tambayar ka?
Tambaya ta ga malam dama akan zakka ne. Ga halin da ake ciki irin wannan, mutum ya cire zakka zai iya ba wa, zai iya raba wa ba mutane ne ko kuma zai ba wa mutum ɗaya ne ko?
Na'am.
Ok, idan na fahimta kamar yana nufin cewa halin da ake ciki ya sa masu cin zakka suna da yawa. Kamar dai haka yake son ya nuna. Saboda haka idan ya cire zai ba wa mutum ɗaya ne
ko a rarraba Taɓa.
ko a rarraba. To, na farko dai duk da cewa ana son a ce wanda za a ba shi zakka a ce an wadata shi. Wala Allah shi ma ko nan gaba zai fitar idan zakkar ta kuɗi ne, wa ana tsammanin zai ɗan jujjuya. Amma dai abin da aka yarda da shi asali shine ko an ka cancana zakka an ba mu wancan an ba mu wancan, ba wanda ya ce zakkar nan ba ta ba. Kawai an so ne wanda duk aka ba shi ya wadatu.
A tashi mutum dai shi ma ya
Yawwa, kamar yadda Usaimin ya yi ta maganganu a cikin littafin sana Fiqhul Ibadat, ya ce ga ma'aikacin gwamnati misali wanda albashi bai isansa, idan za ka bashi zakka to sai kai lissafi da albashin shi da abin da zai ishe shi a shekara ba tare da wani abu ba, sai a hada sai a bashi, ma'ana sai kai masa cikato saboda ya rayu ba cikin kunci ba. Haka idan da za a samu wani wanda yake mabukaci ne, shi ma akwai abin yadda za a bashi na shekarar guda idan zai iya wadatar da shi sai a bayar. Amma babu dalilin wai ko wani abu sarahatan da ya nuna cewa dan ka raba abin da za ka ba wa mutum ɗaya, misali za ka iya ba wa mutum ɗaya abincin da zai rayu da shi na wata 12 misali, to sai kuma ga mabukata sai ka raba wa mutum 12, kowa ya samu na wata ɗaya ne, so ba wanda ya ce zakkar ba ta ba. Haka zakkar ta yi, inama kawai dama ana so ne su fita daga cikin kangi. Yawa, saboda haka ba wai dole ne sai ka cire ka ba wa mutum ɗaya ba, tunda mabukata suna da yawa, babu laifi aka cancana musu saboda kowa ya amfana ya dan samu sauƙi. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barkan ku da Yadda kana magana da kawo waziri kunuwar karamar hukumar Yaman Kudu ba.
Na'am.
Gudunmawa na ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara ilimi mai albarka.
Amin.
Muna godiya, amin amin.
Na gode, na gode, ku tashi lafiya.
Mu ma mun gode, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? Assalamu alaikum. To yan kira ɗan rage murya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar Yahaya, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Yawa, kuna magana Bala mazaunin unguwar Wurabi.
Na'am.
Ni dai abin da zan ce, duk abin da ya kamata malam ya ja hankali. In mutane masu ganewa ne, wallahi ya kamata su gane inda aka dosa, in kuma ba masu ganewa ba ne, sai Allah ka ganar mana da su.
Amin.
Allah ta ce ku lafiya, Allah ya taimaki malam, Allah ne da ki gida lafiya, Allah kare mana malamanmu da dukkan wani sharrin da ke bibiyar
Amin. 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 Amin.
To muna godiya.
Amin.
Allah ya muku albarka, mu ma muna godiya, muna addu'a Allah ya tsare ku.
Eh, Allah ya sa a gane. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana daga ina?
Ina magana da Hauwa ƴar Baba daga
To, ina gudunmawar ki ko tambaya?
Assalamu alaikum.
Muna ji.
Hello.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To a rage akwatin talabijin din mana. A rage. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abubakar ya barka da aiki.
Barka dai.
Sai ce ka tare Muhammad daga Zangon Gudu.
Na'am.
Ina malam fata alkhairi.
Muna godiya.
To mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Kullum muna kira akan wanda suke kira a layin talabijin ɗin nan. Na farko a rage murya na talabijin ɗin. Sannan na biyu kuma idan ka kira ba lallai sai kana kallo kuma kana jin maganan ka ba. Ka yi haƙuri da guda ɗaya, ko ka yi kallo ko ka kira ka yi tambaya, daga baya ka ji bayani ko ka kalla. Amma in dai ka ce sai ya haɗu guda biyu ba zai yi, mu ba za mu ji ka ba, kai ma ba za ka ji mu ba. Wannan haka abin yake. A yi haƙuri a dinga haƙura da kallo ɗin, sai a kira a yi tambaya, sannan sai a koma gaban talabijin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abubakar yaya, barkan ku da war haka.
Barka dai.
To kai tsaye kana tare da Manu Boka Shanu wanda yake son Sheikh Ado Muhammad da tsakaninsa da Allah.
Na'am.
Ta tambayoyi na so guda biyu zuwa gare To Allah mana ka ja hankali mana yaran gida.
Muna godiya.
Domin za ka ɗauke ka rene ka mishi alheri, amma in ko girma sai ya saka maka da sharri. Sharri ba in zai samu ma aka ce kamar kenan.
Subhanallah.
Kuma ka masa alheri wanda ba zai kasa naira miliyan 1.
Allah.
Kuma malam ga tambaya na nan. Har da Allah har yanzu ana cin kuɗin riba.
Ana cin riba?
Wallahi nake ga maka yanzu haka mutum in ka bashi naira wai wasu suna yin in ka ɗauki naira 100,000 ka bashi.
Cash.
Mutum ya je kasuwa in ya samu riba naira 10,000 sai ya zo ya baka 5,000.
To.
Yana riƙe da wancan kuma 100,000. Kuma ana jan hankali kullum wasu ba zai yi ba.
Gaskiya.
A tashi lafiya.
To muna godiya. Gaskiya ne kusan mutane kamar ba sa ji kamar yadda ya faɗa.
To na farko dai abin da ya tambaya cewa a ja hankali akan wanda zaka kyautata masa kuma daga baya zo ya saba maka. Ana samun mutane masu hali irin wannan. Waɗanda wasu ma za ka ga babbar matsalar shi ne a lokacin da ka kyautata masa ko ka rene shi, kai ne mai gidansa, kai ne komai, amma daga ƙarshe zagon ƙasa yake maka, hatta a kasuwarka, hatta da iyalanka, hatta da yaranka, hatta da wasu abubuwa. Kuma wai masu karin magana suke cewa ittaqi sharra man ahsanta ilai, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautata masa. Da yawa mutane suna renon wasu mutane kuma daga ƙarshe ƙarshen baya yin kyau. Wani lokaci cin amana, wani lokaci zagon ƙasa, wani lokacin ƙeta. Kuma su ire-iren waɗannan mutanen za ka ga idan sun yi magana a kanka wasu mutane za su yadda saboda kusancinsu da kai. A wani lokacin za ka ga hatta a tsakanin na kusa da na kusa za ka ga ka kyautata wa mutum amma ba shi da tunani sai dai ya maka sharri, ko ya yi ƙarya, ko ya ɓoye alherin da ka masa, ya rinka faɗan mummunan abu. Duka waɗannan halayya ne kamar na munafukan mutane, ba hali ne na mutanen kirki ba.
Domin wanda duk ya kyautata maka bai kamata ka ci masa amana ba. Wannan ko yana faruwa lokacin za ka ga ƙarshe ana wantsewa ne ko ana bantsewa ne, wato dutse a hannun riga ake cewa, ba mutuntawa saboda wani abu da ya faru a tsakani kuma abun bai kai ba. Idan ka kwatanta alherin sai ga alherin wanda ya alherin in ka kwatanta ya ninka watakila abin da aka samu na saɓani da shi, sannan ake masa wannan sharrin. Ala ta halin dai ba daidai ba ne. Wato cin kafar wani ko shirya ma wani mugunta ko zagon ƙasa ma wani, duka wannan ba daidai ba ne a addini. Sannan na biyu, maganar da yake cewa ana cin riba, babu shakka riba wata mummunar al'ada ce wacce aka gaje ta tun daga jahiliya, amma musifa ce ba 'yar ƙarama ba, musifa ce babba. Saboda hadisi guda ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an tsine ma wanda ya ci riba, wanda ya ba da riba an tsine masa, wanda ya rubuta riba an tsine masa, wanda ya ba da shaida akan cin riba an tsine masa, wanda ya taimaka riba ta samu an tsine masa. To ina amfanin abin da za ka samu? Misali ka ƙara wa mutum 5,000 kamar yadda ya ambata na riban, nawa za ta kai ka idan aka kwatanta girmanta da girman tsiruwar Ubangiji? Me za ta maka amfani? Sannan ba dama ka samu dukiyar riba ta yi albarka, Allah ce shi ke shafe mata albarka. Sannan yana kallon mutumin da zai ci riba, wato mutum ne mai zunubi, yana daga cikin aikata zunuban da suke halakaswa. Ittaqu sab'al mubiqat, Annabi ya ce ku ji tsoron abubuwa guda bakwai masu halakar da ɗan adam, daga cikin su akwai cin riba. Kuma an gwama cin riba da shirka da Allah, an gwama cin riba da sihiri zuwa boka, an gwama cin riba da cin dukiyar marayu, an gwama cin riba da kashe rai. Duk layin su ɗaya, class ɗin su ɗaya, ajin su ɗaya. Sannan wanda ya ba da shaida da shi da wanda ya ci duk ɗaya, wanda ya rubuta receipt da shi da wanda ya ci duk ɗaya, wanda ya taimaka ko da kalma ce da shi da wanda ya ci duk ɗaya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Saboda haka wannan illa ce babba, banda wasu abubuwa da take jawa, tana shafe albarkar kuɗi, tana shafe albarkar rayuwa, tana jawo musifu iri daban-daban da fitintunu iri daban-daban. Wani kaulin ma cewa yake tafi yin zina da mahaifiya bala'i. To kaga ai wannan ai musifa ce. Kuma riba ita ta rurusa dukkan tattalin arzikin duniya a yanzu. Ita ne take barazana akan tattalin arzikin mutane. Ita ta hana kuɗi su yi albarka. Ita take karya kuɗi ya zama bai da daraja. Ita take kawo kunci a cikin rayuwa. Ita take gayyara yanayin ɗumamar yanayi. Mu riba ce a gurinmu, duk da cewa akwai masana za su ga cewa akwai ɗumamar yanayi, amma riba idan ta yawa har yanayi yana gurɓata, har iska tana gurɓata, har 'ya'yan tsirrai suna gurɓata. Duk wannan illa ce ta riba. Tana 'yan gaba-gaba wajen cin riba, saboda yanzu ita take ɗebowa bashi da ruwa. Shi yasa Malam Bakar ba za mu ji daɗin ba. Kada gwamnatoci su ɗauka wai cin bashi nan da ake wai za a warware. Ba wani warwarewa da za a yi, haka za mu ta zauna a ƙarƙashin bauta. Don in ka ga Allah ya warware wannan abun to sai in mun tuba, amma in ba mu tuba ba to ina gaya maka shiga kawai ake, ba ranar da za a fita. Kada mu ɗau, akwai ranar ma, akwai lokacin ma da za mu zo bashi da ruwan ma sai an hana mu saboda bala'in ribar. Sai waɗanda suke ba mu bashi da ruwan masu washe mu sun tsarge mu sai sun yi blocking ɗin mu. Za a kai wannan lokacin saboda musifar ta kai musifa.
Matsalan yan karɓon ma ba a gani.
To ta ya za a yi a gani? Ai Allah ne ya ce ya ɗebe albarka. Ta ya za a yi ka gani? Ai ba za ka gani ba. Maganar wai ka gani ɗin ba za ka gani ba, sai dai a yi ta cewa za a ciwo amma ba za a ganin ba. Mu ka ai muna da imani da Ubangiji cewa ya faɗi haka, kuma manzo Allah ya tabbatar da haka. Saboda haka wallahi duk bashin da za a ciwo ba za mu gan shi ba.
Wallahi ba za mu gani ba, saboda bala'i ne. Allah ya ce ba za ku ga ribar ba, ba za ku ga albarka ba, kuma fitinar da kuke ciki ba za ta kare ba. Saboda haka riba musifa ce.
Ya sauke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da Malam Bakar ya da kai da Malam, ina muku fata alheri, Allah kara wa rayuwar ku albarka.
Amin, amin, muna godiya.
To masha Allah, dota ta local government, gaskiya malam muna godiya da irin jan hankali da yayin tsakanin manoma da makiyaya.
Na'am.
Musamman mu a nan yanzu a ƙaramin hukumar ta local government.
Na'am.
Hello. To, A ga wayansa ta yanke.
Na gani ya yanke. Ka san su dama ƴan uwan juna ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna yi malam fata alkhairi.
Muna godiya.
Ina godiya.
Da fata Allah kara malam lafiya da nisan kwana.
Amin. Amin, muna godiya, amin.
Sunana Idris mai wanda bypass, ɗalibi ga Malam Adamu da Kuro.
Na'am.
Ina tambayoyin malam guda biyu suka ɗaure min kai a rayuwata.
To,
Musamman a wannan zamani.
muna jin ka.
Aka maka na tambaya na farko shi akwai wani abu da 'yan kasuwa suke kira wai mojin. Mojin ɗin ni yakan ɗaure min kai sakamakon na yi zargana irin kasuwa ce a ciki.
Me ake a ciki?
Na mutum ne yakan sai da kayan da bai da shi.
To.
Shagonsa ne sai ɗan ko misali haka ne sai da bulo buga bulo. Ina buga bulo inci 6 ko bulo na hannu. Za ka tambaye ni bulo na inji ne na da shi. Alhaji kuma ni bana buga bulo inji. Shin ka ɗauki kuɗin mutum zai san masa bulo na inji a wani gusan kai masa. Shin wannan na ta halamun kuma ta haramun ne? Tambaya na biyu shine dangane da ƙare-ƙaren farashin kaya. A kamfanoni kamar yau Lahadi sai suka yan kasuwa suna ce musu gobe Allah kan farashin suga zai koma naira kaza. To tsohon kayan da yake gaban su kuma su ƙara masa kuɗi a yau ɗin nan.
A lokacin a take.
Kaga sakamakon tsohon kayan da gaban su ba su sayar ba, ba za a kawo sabon can ƙara masa kuɗi. To sai muke su gane wani irin kasuwa ne muke tsakanin mu gaba da muke ci mukan mu dukan. Da fatan muna roƙon mana Allah ya sa faɗi abin da zai amfani da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Amin. Amin. Madalla.
To, na farko dai ya yi batun cewa akwai maujin. To kaga wato ‘yan maujin, mu abin da muka san maujin kamar wani abu ne daga duka ya taso.
Duka.
Na mauje ka ba? Misali, wato shine kamar kaga kenan akwai ‘yan kasuwa ‘yan duka.
Abin ya fassaru ma ba.
A ya fassaru mana, ai maujin akwai abin da ake mafula ana ce mata maujin.
To.
Da yake na zauna a abubuwa haka, shine in an ɗinka hula zanna sai a zo a ɗora ta akan kwari na itace, sai a ɗora ta, sai a rinka bugunta, ana buga ta, ana buga ta, sai ta miƙe ta yi lif ta kwanta. Wannan maujin ne shi ma. To amma idan ka ce maujin kuma a kasuwa, shine kamar yadda ya faɗa, ba ka da kaya kuma ka sayar da kaya. Wato ba ka da shi kuma ka sayar. To wannan kam haramun ne dama ƙarara. Haramun ne ƙarara a fili, ba dama ka sayar da abin da ba ka da tasarrufi a hannunsa. Shi yasa aka ce idan za ka sayar da kaya, wanda ya halatta ya sayar da shi shine wanda yake da ja'izu tasarruf. Ja'izu tasarruf shine wanda zai iya ɗaukan kayan in an bashi kuɗi ya miƙa shi. Yana da tasarrufi kenan akan kayan, mallakarsa ce kuma nasa ne. To wannan shine. Amma ka yi ciniki da mutum akan kayan da ba ka da shi, to ka sayar da abin da baka da shi. Haramun ne a musulunci ka sayar da abin da baka da shi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka idan akwai masu yin wannan a kasuwanni to su sani, ko kuma a yi wata yaudara, misali kawai ka ɗauko abubuwa ɗaya haka sai ka zo ka baza su a bakin shago kuma baka da ko ɗaya, kawai ka ba da samfur ne. To idan an zo siya sai kai ciniki ka karɓi kuɗi kuma baka da kayan, sannan ka shiga nemo shi. Wannan ba daidai ba ne, haramun ne wannan. Saboda dole idan za ka sai da abu ya zama za ka iya mallakarsa, za ka miƙa shi a yanzu.
To sannan kamar da ya faɗa akan batun wato kayan da mutum yake ya saya, wato sai a tara 'yan kasuwa a ce musu zuwa ranar kaza ko ranar kaza kaya zai ƙaru, sannan sai ka ɗauko farashin da za a ƙara ɗin sai ka ɗora ma wannan. Shi ma wannan ba daidai ba ne. Wato abin da annabi yake baka shawara, duk da dai na san da wuya abi abin da annabi ya ba da shawara, saboda ba dole abi.
Wasu ba sa son addu'an annabi ne mana ga alama.
Eh, ba sa ba abin nan ba, wani zai ce ku rabu da annabin ma. Ai ba sai ka fito fili ka ce a rabu da annabin ba. In dai an gaya maka maganar sa kai watsi da ita, ai kai ku rabu da shi ne ai kawai. Saboda haka maganar fa ta wuce yadda duk ake tsammani. Mutane akan kuɗin nan za su yanki lasisi na shiga jahannama. Da yawa in dai akan kuɗin nan ne mutane za su yanki lasin na shiga jahannama. Shi dai annabi abin da ya zo da shi da shari'a ita ce abin da ka saye shi da sauƙi to ka sayar da shi da sauƙi. Kada ka je ka ɗauko farashin da ba haka ka saya ba ka zo ka ɗora akan kayan da ba haka ka saye shi ba. Wato kai baka da rangwame, kai baka da sauƙi, kai baka da tausayi, kai baka da rahama, kai baka ƙaunar ɗan uwanka. Abin da kake ƙauna shine kuɗi. Kuma wani sai ya zo yana kafa maka dalili wai da cewa ai idan ya sayar da shi a sauƙi wai ba zai samo kaya irinsa ba. To waye ce dama sai ka samo kaya irinsa? Waye ce? Wannan da ka sayar da sauƙin ai ka ci riba a kansa. Wancan ma da zaka sayar da tsadar ai ka ci riba a kansa. Kuma dole ne dama shagon ka kullum dan yana da buhu 30 kullum sai ya rinka zama da buhu 30. Ya ragu, ai kaga jarin ba shine ya ragu ba. Ba shine ya ragu ba, saboda kuɗin suna nan. Ba abin da ya ragu a ciki. Don haka quantity na yawan kaya ne ya ragu saboda ya yi tsada. Idan ka saya da sauƙi, sayar da sauƙi. In ka saya da tsada, ka sayar da tsada. Wannan ita ce ka'idar musulunci. Kuma da wannan ne zaka shiga cikin addu'ar annabi da ya ce Allah ya yi ma wani mutum albarka, ya saya da sauƙi, ya sayar da sauƙi, ya yi hukunci bisa sauƙi, shi komai nasa da sauƙi. To kai ma Allah ya sauƙaƙa maka, ya maka rahama. Wanda ya ga ba zai bi wannan ka'idar ba, ya je ya yi ta tsadar. Ni dai na san cewa wato hirsu harisin la yajlibu rizq, kwaɗayin mai kwaɗayi baya jawo arziki duk yadda za ka yi. Allah kaɗai shine mai azurtawa. Sa'an nan kuma ƙiyayyar maƙiyi ba ta sa kuma a yi tsiya. Don haka Allah shine mai azurtawa. Saboda ka nemi arziki ta hanyar bin Allah, ka nemi arziki ta hanyar da ya kamata. Annabi ya ce Jibrilu ya zo ya yi busa a cikin ruhina, sai ya ce mun babu wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta. Don haka annabi ya ce kada jinkirin zuwan arziki ya ruɗe ka ka shiga haram. Ka yi haƙuri akan yadda kake, arzikin yana neman ka. Fa ajmilu talaba, ku kyautata neman ku. Amma kada ka ga wai jinkirin rashin zuwan kuɗi ya sa ka yanzu zaka ci riba, ya sa ka zaka keta ka'idojin da annabi ya zo da su. Kar kai wannan. Annabi ya ce kada jinkirin nan ya sa ka kawai aikata wannan aiki, saboda arzikin yana neman ka zai zo. Wannan shine abin da ya kamata 'yan kasuwa su yi. Duk da dai kamar yadda na ambata ba kowa ne wai yake damuwa da yanzu a'a an la'ance shi ko an tsine masa, ba kowa ba ne. Kawai dai tunaninsa shine ya samu kuɗin.
Shikenan kawai.
Eh, ya samu kuɗin shikenan, buƙata ta biya. Kuma Malam Abubakar, kuɗin nan in ka same su ba sa iya biyan buƙatar, matsalar kenan. Ga matsadar sai kai ma wani ya ɗanɗana maka tsadar.
Sosai. Ko yana zagaye juna.
Yawa, saboda yanzu in ka mun tsada dan na zo sayan suga, wataƙila baka da shinkafa, za ka je gun mai ita.
Kuma ka gamu da naka.
Idan kuma na zo sayan shinkafa ka mun tsada, to wataƙila baka da mai, za ka je gurin mai mai. Idan na zo sayan mai ka mun tsada, kai ma za ka tashi ka je wajen mai atamfa ko wata buƙata. Saboda haka wannan tsadar ta dinga jujjuyawa a kanmu. Shi yasa Allah ya ce innama baghyukum ala anfusikum. Musifar ku da zaluncin ku akan ku yake karewa, ni baya shafata.
Ba zai shafen ban ji Allah. Saboda haka dole waɗannan musifin za su ƙare ne a kanmu. Ɗaya kenan. Na biyu shine za ka ga mutumin da ya wuni a kasuwa yana wannan cuku-cukun, yana cutar mutane, yana azabtar da mutane saboda shi ya samu dama. Sai ka kalli abin da yake sakawa, kalli abin da yake ci. Dukan mu fa ci shinkafa da waken nan ne. Har yanzu shinkafa da waken shine abincin ɗan Najeriya har yanzu. Da mai zungureriyar mota, da mai ƙaramar mota, da mai tafiya a ƙasa, da wanda ba shi da keke, da wanda jaki yake hawa, kowa za ka gan shi da shinkafa da waken ita ake ci. Har yanzu to me bambancin ka da tara kuɗin? Kuma baka ji daɗin ba, ba wani abu. Ba wani abu a tsakani, tunda za ka ga yanzu mai kantame mai shago da ƴan dako, da ƴan dako a shagon da komai suna cike a shagon.
Abinci iri ɗaya suke.
Ka gane? Ha, ai ma mai kaiwa ɗan wake ne kasuwa, yara ne masu kaiwa ɗan wake. Yadda aka zuba ma wanda ya maka dakon buhu, kai ma haka ake saka maka. Shi ma yana zaune, ogan yana zaune akan kujera yana cewa ke zuba mu sa magi. Ba wani abu ne. Duk wannan abun ake. To ban ga amfanin ma ka zo kai tayo mutane wannan tsada ba, tunda kuɗin ma ba su biya maka buƙata ba. Kawai fa sunansa oga ne.
Shikenan.
Amma babu wani abu na bambanci. Yadda wancan ya ci shinkafa da wake an ɗiga masa salak, shikenan, an sa masa ɗanyen magi, shikenan, shi ma wannan ɗin haka ne. Ba wani abu ba ne. Wasu kuma ina gaya maka wallahi har matansu abin da suke ci kenan. Har matansu. Kar ka ɗauka matan ma suna jin daɗi.
Ga dukiyar an tara kuma.
To ai ba ta da amfani. Ba na gaya maka Allah ya ce zai kwashe albarkar ta ba, kuma ya ce ba zai ba da jin daɗin ba. Ai da gaske Allah yake. Saboda haka duk haka za a tafi. A hakan kuma za a ƙare. Hakan kuma ana nan sai ka ji wata rana an ce Alhaji ya mutu. Shikenan sai hajiya mai haƙori ta buɗe haƙorinta. Yanzu za su ci gado. Shikenan fa magana ta ƙare. Sauran zunubanka kana hannun Ubangiji yanzu. Kana cikin kabari suna facaka kuma wallahi a kai ake matambayoyin. Domin annabi ya ce ai naira sai an tambaye ka yadda take. La tazalu qadama ibni adam. Diga-diganka ba za su gushe ba sai an tambaye ka su. Saboda haka babu wani abu a ciki. Ka yi ma kanka faɗa. Ka tsaya ka bi Allah. Allah zai azurta ka da binsa. La tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi. Ba za a samu abin da ke gurin Allah ba sai da masa da'a. Kwanciyar hankali bai samuwa sai an yi ma Allah da'a. Dan haka a yi ƙoƙari a gyara a tuba. Na'am.
Allah saka da alkhairi da wannan dogon sharhi akan wannan mas'ala. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Abubakar Yahaya da kai da Sheikh Malam Adamu da Koro, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Malam, muna godiya da yana da irin gudumawa da ake bamu a wannan gidan rediyo.
Na'am.
Wanda ake faɗakar da mutane, ake tambayoyi, kuma ake sanin menene yake faruwa da kuma sanin addini.
Na'am.
Da yadda za ki kyautata zamanka da al'umma.
Na'am.
Gaskiya malam muna godiya, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Amin, muna godiya.
Da kuma irin gudunmawa da kake bamu.
Amin, Allah ya muku albarka.
To malam, akwai wani jan hankali guda ɗaya da nake so a ɗan yi wa jama'a.
Na'am.
Ka faɗi sunanka ba daga ina.
Yawa, to sunana Muhammad Adamu Baba Zanna, ina kiran ku daga nan BCJ.
To ka gaggauta ba mu da lokaci.
Jazakumullahu khairan.
Yawa, to wani lokaci zaka ga idan ana sallah a masallaci zaka ga mutane mamu suna riga liman ko yin ruku'u ko kuma in an yi sujada, in an yi ruku'u wajen ɗagowa sai ka ga suna riga liman ko kuma suna riga liman yin wasu abubuwa.
Na'am. Na'am.
Gaskiya malam ina so a ɗan ƙara jan hankalin jama'a domin wani lokaci yana faruwa a masallaci sai ka ga mutum sai ya riga liman yin abu a cikin sallah.
Haka ne.
Yawa, to shine nake so malam a ɗan yi wa mutane gargaɗi saboda mutane su ɗan canja halaye.
Na'am.
Da fatan dai za ku tashi lafiya. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, na gode.
Madalla.
Madalla, wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma akwai lokacin da na so ne magana a kai amma mantawa nake. Hakikatan wani lokaci za ka ga wasu kabara ma ba sa yi, kawai ilimin ya kabara shi sai ya tafi abinsa. Ya faɗi Allahu akbar ɗin ma wani ba za ka ji shi ba. To riga liman a wasu gurare wato haramun ne. Yi tare da shi makruhi ne. A wasu guraren kuma idan ka riga liman baka da sallar ne gaba ɗaya. Misali kamar yadda ya ce mutum ya riga liman wato ruku'i, ko ya riga liman sujjada, ko ya riga liman ɗagowa daga sujjada, ko ya riga liman ɗagowa daga ruku'i. Wannan haramun ne a cikin sallah. Abin zai baka mamaki yanzu a ce maka mutum gashi ya shigo masallaci kuma yana haram a madadin ya samu lada.
Kuma ana yi.
Eh, wai yanzu gashi haram ma yake aikatawa kuma a masallaci yana sallah, haram kuma yake. Saboda wani lokacin ban san waɗanne irin tunani mutane suke da shi ba, sai kawai ko mutum fita yake daga masallacin, daga cikin masallar ya tafi wani abu daban, sai ya manta da komai.
Ba ɗumani na
ya riga liman. So kaga kenan wannan haramun. Yi tare da liman, yana yi kuna yi tare, shi kuma makruhi ne. Ka riga liman kabbarar harama ko kuma ka riga liman sallamewa, wannan baka da sallah a guri biyu nan. A gu biyu idan ka riga liman baka da sallah.
Da shiga sallar da fitan.
Da shiga da fita in ka riga liman baka da yin aiki ka riga shi haramun ne. Ka yi tare da shi bai yi ba, ko kana yana yi kana yi tare, shi ko makruhi ne. Sallah su nutsu, lalle su nutsu su tsaya tsakaninsu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma a rinka halarto da girman Allah a cikin sallah, a rinka kuma kallon gurin sujjada. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wa mutum khushu'i a cikin sallah. Amma kana sallah kana kallon dama ko kana kallon hagu ko kana kallon wani gu ko kuma kana hango nesa, a'a, gurin sujjada ake son ka kalla. Kuma duk lokacin da liman yayi kabbara kai kabbara. Lokacin da ya ce sami Allahu liman hamidahu, ka ce rabbana wa lakal hamd. In ya ce Allahu akbar kai, shi yasa manzo Allah ya ce idza kabbara fakabbiru, fa idza raka'a farka'u, fa idza sajada fasjudu, fa idza jalasa fajlisu. Saboda haka idan yayi kabbara sai kai, idan yayi ruku'i sai kai, idan yayi sujjada sai kai, duk abin da liman yayi sai kai, domin kai mai bi ne kuma mai kwakwafa. Amma idan ka ga mutum yana riga liman a cikin sallah, to Abu Hurairah yana cewa kwakwalwarsa ne take hannun shaiɗan. Mana shaiɗan ne yake wasa da kwakwalwarsa, shi yasa yake wannan. So kai ƙoƙari ka hana shaiɗan wasa da kwakwalwarka. Wannan shi ne. Allah ya sauke.
Amin. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Magana daga ina?
Barka da yawa, kana magana da Alhaji Allah da kayan aure da za karamar hukumar Toron jihar Bauchi.
To a gurguje ba mu da lokaci, mu je.
Yana ma malam fata alkhairi, Allah ta'ala ya ma malam sakai da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye, kuma Allah ya saka, Allah ya kuma ya ƙara mana irin malam a wannan ƙasa ta mu, musamman arewacin ƙasa Najeriya.
Amin, muna godiya.
Ina so ko da bai mana ɗan tsokaci game da ƴan uwa malamai waɗanda suka samu muka yi zaɓuɓɓuka a wannan ƙasa, sannan kuma ga abin da yake faruwa musamman alƙalanmu a cikin akwai yawan musulmai. Wannan abin da yake faruwa wanda yake kama da neman tada hankali, da Allah ina roƙon malam da irin malam da su taimaka su.
Ayyo. Irin ta tafi ma.
To, da lalle dai kam halin da ake ciki, ina ga ko ni ma na taɓa yin magana kan cewa malaman da suka yi ta kira a yi kaza a yi kaza, ya kamata su je ma ba wai kira ba ne, su je su zauna ma da shugaban ƙasa su gaya masa gaskiya cewa al'umma fa tana cikin wani irin hali kuma tana buƙatar a taimaka mata. Tunda Allah ya sa sun yi kira
An amsa.
An amsa, sai a yi kaza a yi kaza, don sun yi ta kiraye kiraye. Na san akwai lokacin da wasu malamai suka ce yawa, ni dai har an zo an yi mun magana na cewa ni ba zan yi magana ba. Yawa, saboda haka kowa yana da ra'ayin ya je ya zaɓi abin da yake so. Amma idan ka yi irin waɗannan maganganu kuma manya sun yi, domin babu aula, ya kamata yanzu su koma su gaya ma shugaban ƙasa cewa fa al'umman nan, musamman ma arewacin Najeriya da aka zo aka yi ta yin waɗannan maganganu, so ina malaman suke a yanzu? Ya kamata su je su zauna da shugaban ƙasa su gaya masa, tunda suna jiwuwa. Mu dai ƙanana ne a nan, ba za a gayyace mu ba, amma su suna da dama. Ai na ga sun je Nijar, an je wane ne ko a lokacin wancan lokaci, kuma suna da dama su zauna da shi su gaya masa halin da ƙasa take ciki. Su kan ai bai kamata su zamanto wai waɗanda za su zo su yi ta ziga abin nan ba. A'a, yanzu fitowa fili za a yi. Kai shugaban ƙasa yanzu kai dan baka cin masara baka san yadda take bane yanzu. Ko.
Waɗanda suka zo suka jefa maka ƙuri'an nan baka san halin da suke ciki ba. Ya kamata a fito ƙulu-ƙulu, ba ɓoye-ɓoye. Saboda dan al'umma ake, dan al'umma. Ana mulkin iskoki ne, ai ba aljanu ake mulka ba. Kuma kai kana ganin yadda talakawan suke yanzu. Kamata yayi a gaya masa.
Ina da shakku akan
wannan, a gaya masa shine abin da ya fi cancantar a yi masa. Sa'an nan kuma kamar yadda ya faɗa cewa al'amura sun zama abin da suka zama, wahala tana cimma mutane. Ko? Ba wanda ya zaɓi waɗannan mutanen da cewa za su zo su cire wannan tallafin, suka zo suka cire. Ni a fahimta ta ma sun cire tallafi da suka tallafi kansu. Maganar gaskiya ce ai. Da an ce tsiraru ne. To yanzu duk masu mulki an su ne tsiraru. Ba su da yawa ai akan mu. Mu talakawa mu fi su yawa. Saboda haka kenan dama tsirarun ne suke cin tallafin. Yanzu da aka zo aka cire sai aka ga cewa ashe ba tsirarun ba ne. Ko? Dan haka mutane sun gamu da abin nan.
Tsirarun sun gaba da
yawa yawa su to sun yawa. Shine nace maka an cire mana tallafi, sun tallafi kansu. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Buri yayi kama da mutum.
To yanzu ka ga abin wahalar da su suke sha.
Babu.
Yanzu sun san tsadar abin da ake ciki ne?
Ba su ma ba da kuɗin su suke saya ba.
Yawa, sannan kuma kamar yadda ya magana shari'u, wannan ni ban san kansu ba, amma abin da zan faɗa akan masu shari'u shine su ji tsoron Allah. Kuma 'yan siyasa su ji tsoron Allah. Wallahi duk wanda ya san ƙarya yake aka da shi, aka ƙwace kujerar wani aka bashi, ya san ƙarya ake yi, ya san ƙarya ne, na rantsa da Allah zai bayani a wajen Allah, domin Allah ba zai bari ba. Saboda haka da alƙalan da waɗanda ake mashari'ar, mutane su saka tsoron Allah shine kadai mafita a wajenka. Idan baka ji tsoron Allah ba, ko dan saboda kana da sama, ko dan kuna jin kuna da gata, ko wani abu mai kama da haka, a ƙwace kujerar wasu a baku ko a yi muku wani abu daban wanda ba shi kenan ba, za ku yi bayani. Yawmat takunu, ranar tashin alkiyama za ku yi bayani, kuma har alƙalin zai yi bayani. Domin matsalar shi ne, Malam Abubakar, babu wanda zai je lahira da shi alƙali ne, zai je a matsayin bawa ne. Babu wanda zai je lahira a matsayin minista ne, zai je a matsayin bawa ne. Babu wanda zai je lahira a matsayin gwamna ne, shi zai je a matsayin bawa ne. Babu wanda zai je lahira a matsayin shugaban kasa, zai je a matsayin bawa ne. Kai, babu wanda zai je lahira a matsayinsa na malami, zai je a matsayin bawa ne. Allah zai hukunta kowa. Illa atir rahmani abdan, za ku zo ma Allah ne mai rahama a matsayin bayi. Laqad ahsahum wa addahum adda, kuma ya kiyaye komai. Allah ya lissafa komai kuma zai yi shari'a. A ji tsoron Allah.
Na'am. To Allah saka da alkhairi a karmakallahu, da fatan dukkan waɗannan kiraye da kuma faɗakarwa da aka yi, mutane sun ji kuma za a kiyaye a yi amfani da abin da aka ji, kama daga kan harkar kasuwanci har zuwa shugabanci, domin mu samu mafita daga cikin matsalolin da muke ciki. A yanzu kan muna muku godiya ƙwarai da gaske, musamman wanda suka samu daman shigowa, wanda ba su samu daman shigowa ba, muna ba ku haƙuri ku ci gaba da kasancewa da mu da kuma jin abubuwan da za su amfane ku a yin waɗannan shirye-shirye, saboda layukan su yi nauyi, ba lallai kowa ya samu shiga ba. Da ƙarshe kuma akwai wata baiwar Allah da ta turo take tana buƙatar al'umma, musamman malam ya taya su da addu'a, dan uwanta yau kusan makonni da yawa idan masu garkuwa da mutane sun sace shi, kuma an ɗauki kuɗin fansa ma an bayar, amma har yanzu babu labari.
To Allah Ubangiji ya dawo da shi. Allah Ubangiji ya dawo da shi. Allah kuma ya sa yana halin lafiya. Allah kuma ya tsare mu. Allah ya kiyaye mu.
Amin. A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa, sunana Abubakar Yahaya nake fatan za mu tare da ku a wani makon. Assalamu alaikum warahmatullahi.